إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا قوما ga watan Jumada al'ula shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Hada'iqul Mawaddatu war Rahama min hadayin Nabi sallallahu alaihi wa sallama ma zauja, littafin da yake jero mana haƙoƙin mata akan mazajensu. Yanzu muna cikin wani basali da malamin ya ƙulla mana, shine wato falalar aure. Bayani yake ta mana akan falalar aure, akalla ya kawo falala akalla wajen guda 20. Yau za mu tashi falala ta 12 ma. Yau shine darasinmu na tara kenan in Allah ya kaddara. Malam ya ce daga cikin falala aure, anna zawaja, kaga shi aure, mimma yuksuru bihin nasalu, yana daga abin da yake yawaita kawo zuriya, zuriya ƴaƴa, nasal an nasal zuriya kenan, fi hadhihi al-umma, wannan al'umma allati yubaha biha yawm al-qiyama, wanda annabi kuma zai alfahari da yawan al'umma ranar alkiyama. To aure ne yake kawo yawan al'umma din. Idan ba za a aure ba, ai ba za mu yawaita ba. To shi kuma annabi ya ce zai alfahari da yawan mu a ranar alkiyama, ma'ana zai wa shauran al'ummatai, shauran annabawa, an gane, alfahari da me? Da yawan al'umma. To kuma yawan al'umman nan da za a alfahari da su ta hanyar aure ne, dan ta hanyar aure ake samun 'ya'ya na halali. Ana gane da kyau ko? A gane, annabi ba zai alfahari da taron yuyu ba, zai alfahari da 'ya'ya ne. Don haka sai ta hanyar aure kuma ake samun 'ya'ya nagari. Fa an Ma'qil bin Yasarin, malai ya ce an karbo daga Maqil dan Yasarin radiyallahu anhu, kala ya ce ja rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen annabi, fa kala ya ce inni asabtu imra'atan, ya annabin Allah, na samu mace zan aura, amma fa za ta hasabin wa jamalin, mabociyar ɗaukaka ce, wa jamalin da kyau, danginta maɗaukaka ne, ga ta ita ma kyakkyawa, wa innaha la talidu, amma ba ta haihuwa, ba ta haihuwa. Afa atazawwajuha, shin ya annabin Allah zan aure ta? Qala la, annabi ce kaka aure ta. Summa atahu thaniya, ya ƙara zuwa na biyu, fanahahu, annabi ya hane shi, ce kaka aure ta. Summa atahu thalithata, sannan ya ƙara zuwa na uku, an gane, faqala, sai annabi ya ce kai, tazawwajul wadudal waluda. Annabi ya kafa doka, in za ku yi aure ka aure mai tsananin son ka, alwaduda kenan, alwaluda mai yawan haihuwa. Dinnan siga ce ta mubalaga, da alwaduda da alwaluda ma kana ala wazan fa'ul. Na sha gaya muku, yastawi fihi almuzakkar wal muannas. Duk abin da ya zo ala wazan fa'ul to yana nuna siga ce ta mubalaga. Guda bakwai ne ko guda shida ne sigogin mubalaga, sigogin da suke nuna wannan abin yana da yawa, ana nuna yawaitawa. Irin su gafaru, kaga fa'alu kenan, irin su fa'ulu, kaga gafuru kenan, da ala irin su me, irin su rahimu, kaga alimu kenan, an gane, fa'ili kenan, an gane, kaga na kawo uku ko, irin su mi fi'alu, an gane shine me, an gane shine mi ida'u kenan, irin su mi ida'u, me yawan kyauta kenan, mi fi'alu makana ala wazani mi fi'al, irin su wanne kuma kenan? To kaga akalla ne na kama gudan wajen guda huɗu, an gane ko? Eh, guda shida ne. Duk inda suka zo suna nuna mubalaga, yawaitawa. Fa'ulu ala wazani alu, ba ma mai haihuwa ba, kace mai yawan haihuwa. Ana gane mace mai yawan haihuwa ne babarta da suka gabata suka yi aure, babarta tunda take mutum ɗaya ta taɓa haihuwa, to ita ma an ka auri wannan ɗaya za ta haifa ma. Da Allah ana ganewa? A'a, babarta ta haifi yaya 15, za ta haifi yaya 15 ko fi ma. Yayyanta don aurar da su daga mai yaya takwas su ake kalla. Za ka ce malam ya zan gane Tana yawan haihuwa? Yayyanta da aka aurar, ita kanta babata ta ya ce, a ku nawa ne a wajen babanki ne? Kai mata wannan tambayar, eh, ku nawa ne? Ta ce, a ai mu 15 ne a wajen babanmu. An gane? Ka ce alhamdulillah a zuciyarka. An gane? Mai yawan haihuwa ce. Alwaduda, mai tsananin sanka, mai yawan sanka. Saboda jama'a, akwai wani sirri a nan malam. Allah ma a lahira da abin da yake jan hankalin matan gidan aljanna kenan. Ya ce uruban ne, jam'i ne na arub. Uruban jam'i ne na arub, kaga fa'ul ko fa'ul. Idan an ce mace arub, ita ce mai tsananin son mijinta. Idan mace ba ta da tsananin son mijinta, malam, mijinta ba zai ji daɗi da ita ba, ba zai ji daɗin zama da ita ba, ko gamsuwa da ita ba zai rinka yi ba. Ka kiyaye wannan sirrin. Sai sa Allah ya kwadaitar da mu a cewa a gidan aljanna, matan gidan aljanna urban ataraban, jan hankalin mu ake dan mu tsaya mu bautawa Allah. Saboda a gidan aljanna akwai matan da za su share ma hawaye in nan baka samu ba. An gane? To a nan din ma annabi yana umarta mu da cewa ma'auri mata, mace mai tsananin son ka, mai yawan haihuwa. Sai ya faɗi dalilin da yasa ya ce mai yawan haihuwa: fa inni mukathirun bikumul umama, ni zan yi alfaharin yawan ku. An gane? Zan yi alfaharin yawan ku a wajen al'ummatan da suka gabata. An gane? Ranar alkiyama. To idan baka auri mace mai yawan haihuwa ba, akalla ka auri mata huɗu, duk kowace ta zo ma da 20 20, malam, 20 20, kaga 80 kenan malam. A zo malam ka jikoki gashi nan, zuriyarka ba za ta yanke ba malam. An gane? A samu jikoki, a ce kafin ka mutu kana da jikoki da 'ya'ya wajen 100, dan jikoki 'ya'ya ne malam. Annabi sai ya dafa kanka ranar alkiyama, sai Allah ya ma albarka, Allah ka zo da 'ya'ya masu yawa malam. Haka ake so ku daina yadda da wannan maganganun na rashin haihuwa. Annabi zai alfahari da ku. An gane? Kai baka so annabi alfahari da kai na saboda ka je da zuriya mai yawa masu biyayya ga Allah. Gashi ya ce fa inni mukathirun bikum umama. An gane? Zan yi wa al'ummatan da suka gabata, zan musu alfaharin yawanku. An gane? Zan yi alfaharin yawanku a wajen al'ummatan da suka gabata yawmul qiyamata, ranar alkiyama. Dan haka sai sa annabi ya hana shi. Babu laifi. Wasu malaman suna cewa kana da mata biyu, mata uku mala, dukkan su masu haihuwa ne, sai ka aure ɗaya da ba ta haihuwa, yayi. Da Allah ana gane, babu laifi. Dan kana ce ba za a aure su ba, amma baka taba aure ba, baka taba aure ba, ka tashi ka aure mara haihuwa. Eh, a kaya aure, ka haifi yayaye, wannan ta zo da biyar, wannan 10, wannan shida. To kuma babu laifi sai ka ɗauko waccan aka ce ma ba ta haihuwa, aure ta. Kaga shi bai taɓa aure ba wannan bawan Allah. An gane? Dan karkace su ma ba za a aure su ba, a'a, amma ya zamanto kana ko ka aure ta, to ka auro wasu masu haihuwar. Haka ake so da Allah ba haka an gane ko? Shine abin da ake buƙata. Anna zawaja min asbabil uns wal wuddi. Daga cikin falala aure, malam ya ce aure yana daga sababin ɗebe kewa, wal wuddin, da soyayya. An gane? In kana da aure, to ka samu wacce take son kamala, an gane, za ta ɗebe ma kewa. In baka za ringa ganin ka wani hargitse, wani abarkice, yawan tunani ya rinka damun ka, saboda ba mai ɗebe ma kewa idan ka kaɗe ta ka koma gida. Aure yana ɗebe ke ma haka, aure yana ɗebe miki kewa. Fa ana bi Uzainata Sadafi radiyallahu anhu anna Rasulullah, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce khairu nisaikum. Jan Allah jama'a ku ji ba, fiyayyen matanku, matan da suka fi alkhairi a wajen Allah, wanda ake nusutar da ku a shari'a in zaka aura, fiyayyar mace a wajen Allah. Khairu, khairu fili ne na tafadili, asalinsa a khairu ne da asharru ne, sai aka ga da nauyi in ka ce a khairu, in ka ce a sharru, sai suka ɗauke wannan alhamza ɗin. Amma asalin fi'ilin khairu a khairu ne, a sharru ne, sai a ce sharru khairu. Fiyayyen mata a cikinku, matan da su ne suka fi falala da daraja a wajen Allah, kai ma a wajenka. Annabi ya ce alwadudu, matar da take da mai tsananin son mijinta. Alwaludu, an gani, mai yawan haihuwa. Haka karatun ya ƙara fitowa ko? Almuwatiyatu, almuwasiyatu, almuwatiyatu mai tsananin son ka, ko kuma mai yarda da duk abin da ka zo da shi. Ba a son mace ta zama ainihin muhalafa, mai saba maka. Muwatiya bi ma'ana almuwafiqatu, an gane, wacce ta dace da komai naka, duk abin da kake so tana so, in dai ba saban Allah ba ne.
Kai har a siyasa wallahi ba za ta yi siyasar da ba ka yi ba. Malam, shine fa za a zauna lafiya. Amma wai kai kana Ganduje, ita tana Kwankwaso, yaushe za a zauna lafiya? Rigima za a rinka yi. To wannan ba muwatiyatu ba ce. Ai kin gani, kin ga siyasa Ganduje nake so, ta ce ni ma shi nake so. Kin ga yau na canza na koma Kwankwaso, ta ce ni ma na canza, shi nake so. Ita ce almuwatiyatu, duk abin da kake so tana so. Ita ce almuwatiya. Sannan almuwasiyatu, mai taimaka maka, mai dafa ma. Malam, waɗannan su ne fiyayyin mata. Mai tsananin sanka, mai yawan haihuwa, ga ta almuwatiya, an gane, mai bin ra'ayinka, mai yarda da duk abin da ka zo da shi. Almuwasiyatu, mai dafa ma, mai agaza ma, mai taimaka maka. Duk matar da ba ta taimaka ma, ai ba za zauna lafiya da ita ba. Idza taqaina Allah, amma idan suka ji tsoron Allah, dan tsoron Allah shi ake fara gabatarwa. An gane, wacce take mumina, mai tsoron Allah, mai kiyaye duk abin da Allah ya ce baya so, mai aikata duk abin da Allah ya ce yana so. To bayan an samu wannan, to kuma a same ta mai tsananin sanka, an gane, mai yawan haihuwa, sannan mai bin ra'ayinka, duk abin da ka ce. In yanzu da za ka ɗaga farin abu ka ce baki ne, ta ce ma wallahi haka ne Fatima, ta ce fari ne Fatima fat, kaga ba zancen rigima. An gane, almuwasiya, mai dafa ma, an gane. To haka ake buƙata. Sai annabi ya ce wa sharru nisa'ikum, mafi sharrin matanku, ita ma daga sharri ne kamar yadda na gaya ma. Almutabarrijatu, su ne masu bayyanar da ado. Ita kullum haka take al'adarta, ya ta bayyanar da adanta, ba za ta bayyanar da ado a gidan mijinta ba, sai ta bayyanar da tsiraicinta. Shi kuma almutabarrijatin daga tabarruji ne, an gane, wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatul ula. An ce at-tabarruji shine izharu mahasinil mar'a, mace ta bayyanar da duk wani abu na kyan jikinta. Na daidai ba sa sa lullubi dama, haka za ta sa riga ta dame, mamanta ya fito tuku-tuku, duwawunta ya fito duk shaf ɗinsa tuku-tuku, nan ɗinta damatsanta a bayyane suke. Shine izharu mahasin, wannan shine tabarruji. Mafi yawan mata yanzu suna yi, kuma matan aure da matan auren da yan mata duk suna yi. Inda ka san ba zamanin da musulunci ya daɗe da sauka a duniya ba, yau shekara 1447, an gane, yaɗuwar musulunci, bayyanar musulunci, kai ka ce zamanin jahiliya. Daman annabi ya ce duk abin da aka yi a jahiliya ko kafirai suka yi, al'umma ta sai sun yi. Tsirari ne yanzu masu kamewa, malam, wanda ba sa bayyanar da ainihin adansu. Duk matar da ta bayyanar da duk wani kyanta, to gashi za ku ji Allah ya tsine mata albarka. Almutabarrijat kenan, su ne mafi sharrin mata, masu bayyanar da adansu. An gane, almutahayyilatu, masu faɗin rai, masu jiji da kai. Mafi yawan mata suna da jiji da kai, to ko sani haramun ne. An gane, in zaki jiji da kai, kakkewa kowa, kakkewa mijinki. An gane, sai dai kewa wani. Dan wasu malaman sukan cewa in zaka auri mace, auri mai jiji da kai ga waninka ba kai ba. In dai har tana ma jiji da kai, ba ta da alheri. Kar ka yadda ka auri mai girman kai. Amma in za ta yi wani girman kai, shi ake so. Da girman kanta ba ta kula kowa ba, haka ake nufi wai. Amma ta yi mijinta girman kai, Allah ya tsine mata. Shine nan almutahayyilatu, mafi sharrin mata masu jin kansu. Ki rinka wa mijinki kullum, ki rinka nuna ma isa, kina nuna jin kai. An gane ko? Da safe ya dai ya gaida kai, ya gaida ke. Akwai matan wai da mijinsa ya dai a sannu barkanki da an tashi lafiya, ci kunu ta wani ɓata rai. In aka yi rigima tsakaninka da kai da ita, ya daga bata guri, ita ba ta baka guri ba. Mai girman kai kenan, Allah ya tsare mu da ita. Kurukuruwa da ce ni ba na ba da haƙuri, wa iyazu billahi. To Allah ya tsine miki albarka. Wai ita ba ta ba mijinta haƙuri. An gane ko? Sai dai ka gaji ka huce, amma wallahi an baka bai da auren ya mutu. Irin waɗannan matan Allah ya tsine musu albarka. Almutahayyilatu kenan. Barkaji sai annabi ya ce wa hunnal munafiqatu, masu irin wannan ɗabi'ar su ne mafi sharrin mata, masu bayyanar da, an gane, adansu, masu girman kai da jiji da kai ga mazansu. Waɗannan matan hunnal munafiqatu, munafikai ne. Munafaqa al'amali ake nufi. An gane, da zama mun yi karatu da mata, muka faɗi wata nifaƙa ɗin. An gane, ɗabi'o'i na munafunci. Duk matar da take da irin wannan ɗabi'ar munafuka ce, in ji annabi. Ta bayyanar da adanta, sannan ta rinka jiji da kai, tana girman kai ga mai gidanta, munafuka ce, siffa ce. Ita kuma nifaqul amali tana kai mutum wutar jahannama, domin daga shirka sai nifaqa a girman zunubi. An gane, daga shirka sai nifaƙu. Nifaƙu ɗin nan kala biyu ne, akwai nifaqul aqadi, akwai nifaqul amali. Nan nifaqul amali ake nufi. Nifaqul aqadi, idan mutum ya mutu yana da munafunci, Na akadi ba zai fita daga jahannama ba har abada. Yadda Fir'auna, Iblis, Hamana ba da ma za su yi wutar jahannama ba, Abu Jahal ko Uqbah bin Abi Mu'ayt ko ya tabbata nasi ko, to shi ma haka zai tabbata wutar jahannama. Shine wanda a zuciyarsa bai yadda akwai Allah ba, ba wanda ya sani, amma ba a sahun gaba za mu ga mana ina sallah, a zuciyarsa sallar da yake ma bai yadda da ita ba, a zuciyarsa azumin nan da muke yi, a zakka da shauran wasu ibadu duk ba bai yadda da su ba rai. Amma fa a sahun gaba za a ga malam kullum sai ya riga ka zuwa sahun gaban ma, dan ba za a iya sani ba, abu ne na zuci. Sai wani jiko ne Ubangiji yakan iya kunyata su kamar yadda Allah ya faɗa, wala ta'rafannahum fi lahanil qawli. Wani jikon Allah yana iya kunyata su a subul da baka da suke yi. Kawai kuna zaune da mutum sai ka je na cewa ni fa zakanan da ake bayarwa fa ban bayar da ita ba fa, sai ka je na faɗa, ya ce yana kama fa da haraji da ake ɗora wa al'umma ba. To kaga wannan alama ce ta abin ne ya fi ƙarfinsa har ya bayyana. Ana samun irin haka, shine sai su yi subul da baka, amma in ba wannan subul da baka ma ba za ka taɓa gane shi ba. A zuciyarsa har zakka za ka ga yana yi, an gane, amma bai dare ita ba. To wannan ita ake cewa nifaqul aqdi, wa iyazu billahi. Nifaqul amali su ne wasu ayyuka ne, duk mutumin da ya wannan aikin, aiki ne na munafiki, ɗabi'a ce ta munafiki, munafikai ne suke irin waɗannan ayyuka. Shine inda a wani hadisi annabi ya ce mana ƙarya, duk mutumin da yake ƙarya ba mumini ba ne, munafiki ne. Duk mutumin da yake ha'inci, a bashi amana ya ci amana, an gane, yayi ha'inci, an gane, wannan ba mumini ba ne, mumini baya ha'inci. Ina fata an gane. Duk mutumin da za a bashi me zai alkawari ya saba, an gane, idza ahada, an gane, idza akhlafa, idan ya alkawari ya saba, siffa ce ta munafiki, amma nifaka ce amali. In ya tuba Allah zai yafe mar, in bai tuba ba ya mutu zai iya shiga wutar jahannama. In bayan ya wani shekaru a fito da shi, shine ma'ana al'amali. Daga ciki waɗancan mun yi tarayya maza da mata, an gane ko, alkhiyana ha'inci, alkazb ƙarya, an gane, algadaru ko ihlaful wa'adi, saba alƙawari. Maza da mata duk mun yi saɓani. Akwai wanda mata ne kawai irin wannan gashi, mata da take bayyanar da tsiraicinta, take bayyanar da adanta yayin da za ta fita ba ga mai gidanta ba, munafuka ce, tana nufaqa al'amali. Matar da take girman kai ga mai gidanta da jiji da kai ga mai gidanta, munafuka ce, nifaqu al'amali kenan. Matar da ta nemi saki a wajen mijinta min gairi ma ba asin, annabi ya ce hunnal munafiqatu. A wani hadisin al muhtali'atu hunnal munafiqatu. Kaga shi ma wacce za ta nemi hul'i haka kawai saboda tana ganin ita ba za ta yi kwanta ba, ita tana ganin ta fasanta ta iskanci a gari, ta yi ta yawace wace, ita ba ta buƙata aure, ta yi auren kawai ita ce da Allah ina son ka sake ni, ba dalili, duk wani haƙƙinta yana bata, baya cutar da ita, amma haka kawai shine min gairi ma ba'asin, min gairi sababin shar'iyyin, ba tare da wani sababi na shari'a ba, ita ce ita sai ya sake ta. Annabi ya ce mana wannan munafuka ce, masu irin waɗannan matan. Al-muhtali'atu hunna al-munafiqatu, to nifaqa ce al'amali. Ita ma wannan kaga wannan ai kaga an yi mai ba yi tarayya ta tsakanin namiji da mace ba, mace mata ne kaɗai masu wannan ɗabi'ar. To ga wata ɗabi'ar yau mun faɗa, shine almutabarrijatu almutahayyilatu, masu bayyanar da tsiraicinsu, masu bayyanar da adansu. Da adanki idan kin yi ɓoye shi ake yi. Daga cikin adanki shine ki fito ƙirjinki a buɗe ba mayafi, mayafi zumbuɗe ne da zai rufe wani, dan shi nonanki ainihin menene adanki ne, an gane, bai bayanki ma'ana duwawunki adanki ne, rufe su ake yi, mijinki kada za ki buɗewa. Idan kika buɗe su kin zama munafika. Su ne almutabarrijatu. Da Allah girman kai, an gane, ki rinka wa mai gidanki girman kai, ki rinka wa bayin Allah girman kai, ana ganewa, wannan alama ce ta munafunci, Allah ya tsare mu. Sai annabi ce la yadkhuluna aljannata, masu irin wannan ɗabi'a ba su yi ga aljanna ba. Minhunna, duk masu irin wannan ɗabi'a daga cikin mata ba za su yi ga aljanna ba, illa mislul gurabil asami, in ma za su shiga to irin misalin hankaka, an gane, hankaka mai farin gaba, al'asam kenan. Ana samun mai farin gaba? Hankaka mai bakin, mai ake cewa mai farin gaba ne ko? To wannan mai fararen ƙafafuwa ake nufi, al'asam kenan. Ana samun hankaka mai fararen ƙafafuwa a cikin hankaki, shi baya fice ɗaya biyu, in ji annabi, shine gurabil a'asam.
An gane shi a kafansa ne za a gan shi da fararen ƙafafuwa a cikin hankaki, ga sunan bugaƙe, sai ka ga ɗaya ne, biyu ne a ciki. Irin waɗannan tsirarin su ne waɗanda in Allah ya ga dama ya yafe musu, an gane ko, in sun tuba za su yi ga aljanna. Qala al-Manawi, Imam al-Munawi ya faɗa fi at-taysir bi sharh al-jami' as-saghir, a wani littafi mai suna at-taysir, jam'i ne, sharhi ne na jami' as-saghir. Jami' as-saghir da Imam Suyuti yayi, sai da ya kawo hadisai akalla 10,000, amma a 10,000 nan wajen 5,000 duk ba su inganta ba. La ilaha illallah. Saboda shi Allah ya yi sare maka gamje gamje, Allah ya yafe mar, Allah ya mar afuwa. Imam Suyuti, malamai sun faɗa, sun ce mutum ne haɗibu lailin. Gashi malamin hadisi fa, har alfiya yayi akan ilimin hadisi, yana da ilimi malam sosai, amma yana da garaje ne, yana da garaje da irin siffofinsa da yake faɗi, an gane ko? To haka da ya tashi ya yi littafi akan ainihin wato hadisan alhisa, ya ce ma jami'u saghir, hadisan annabi ya tattare mana alphabetical ya yi su, an gane, da hadisin da ya fara da a ba, an gane, ta, haka dai ya yi su, ya ringa ware su, ya ringa ware su. Malam dubu wajen goma ya kawo, amma 5,000 daga mawdu'ai sai da'ifai. Shine ya buƙatar da Albani ya yi mata haƙiƙi. Albani ya ce a littafinsa ya bani mamaki, saboda a farkon littafinsa ma sai da ya ce wasun tuhu anil wadda'i wal wad anil wada'i wal wadda'ina. Kaga sai ya ruɗe ka, sai ya ruɗe ka. Ya ce a farkon muƙaddamarsa ya ce na tsare littafin nan nawa babu hadisi mawdu'i. Ya ce sai ga mawdu'ai sama da dubunnai malam a ciki. Shi ya ji Albani dole ya mata haƙiƙi. Da ya mata haƙiƙin ya ware, an gane, sifili wajen uku ko sifili biyu nake ji duk sahihai ne, sifili kuma ɗaya ko biyu shi kuma mawdu'an ne da zaifan da ya ware mana. A cikin muƙaddamar Albani yake faɗi, yake cewa wallahi da na bi diddigi an kasa gida biyu, rabi malam duk ba su inganta ba, amma nan gashi har ya ce na tsare wannan littafi nawa. Kaga sai ya ruɗe ka, sai wani ya ɗauka shi ya ta karantawa gaba gaɗi, hankalinsa kwance, babu wani hadisi zaifi, babu wani hadisi mawdu'i a jiki. Allah ya ji gan Albani. Dan haka da ya ware su, aka samu wani mutum ana ce mar Ali mashahur, ina jin ko shi ne, na dai manta, wanda ya kare mata haƙiƙi. Shi kuma sai ya Sarajul Munir fi tartiba ahadisi Jami'u Sagir, sai ya fasa hadisan. Ya Albani ya ɗauke su ya yi su bisa tsarinsa yadda ya ba su alphabetical. Shi ko wannan sai ya fasa su, ya yi su babi babi na abawabul fiqhiyya, wanda zaka fi jin daɗin karatun littafin. Hadisin sai ya cakuɗa su, duk littafin da yake magana akan ɗahara, sallah, sai ya musu babi akan sallah, an gane, a'a zakka ne, azumi ne, aikin haji ne, shi ma haka yi shi tittige guda biyu, sifili biyu. Asradul Munir riyal 100 na taɓa siyo shi a ainihin Saudiya, ina da shi, ina da kyan gaske, dan zai ma daɗin karantawa. Saboda malam inda ya binkicen nan, Allah ya ji kansa Imamu Suyuti ya yi bincike, domin hadisi ne da yake magana akan mas'ala ƙwaya ɗaya, ya tattare ma hadisan, sai ya ce ma jami'u. An gane, hadisai da suke magana akan ɗahara, akan sallah, malam za ga wani hadisin da baka taba gani ba sai a littafin. Kaga Allah ya ji kansa, Allah ya yafe musu kurakuran su, Allah ya saka musu alkhairin da suka yi. Dan Allah ana ganewa, sai yasa littafin yana da kyan gaskiya, ringa tsokaci a kai. To shine wannan ban Allah ya ɗau littafin ya masharhi, kaga ai yayi. Yace khairu nisaikum alwadudu alwaludu, ko ba haka annabi ya ce ba? Fiyayyin matan ku alwaludu. Menene alwaludu? Ai alkasiratul wilada, shine tafsirin me yawan haihuwa. Alwadudu, me ma'ana alwadudu? Almutahabbabatu ila zawjiha, mai tsananin son mijinta. Me almuwatiyatu, almuwasiyatu, almuwafaqatu lizawji, wacce take ainihin bin ra'ayin mijinta, duk abin da ya zo da gida ta ce ina tare da kai. Jama'a, an fi zaman lafiya. Ki kiyaye, wallahi in kina yawan saba mai gidanki akan ra'ayi, akan abubuwa, akan cimaka, akan menene, wallahi ba za ku samu daidaituwa da shi ba, ba zai samu nutsuwa da ke ba. Mun kuma muna magana ne cewa shi aure ana yin sa ne don a samu nutsuwa, shine unsu. Ba za ka ga ya samu sakewa da jin daɗi da ke ba saboda kina yawan challenging ɗinsa, an gane, kina yawan against ɗinsa. Duk abin da ya ce a haba mai gida, ba haka ba ne, ni ina ra'ayi kaza, wala ba za ki gani yawan zuwa ina shirye da ke ba. Ki daɗe ki gaba ki ga ya shigo gida ba, me dalili ya shigo gida ku ta rigima? Ke ba muwatiya ba ce, an gane, duk abin da ya faɗa sai kin yi against ɗinsa mala, ba za a samu unsu ba, za a samu nutsuwa, za a samu soyayya? Malam, ba za a samu soyayya ba mutukar duk abin da ya zo da shi, walau wani mai kyan nema, Daidai din ne Allah ya ta masa. Ita wai ita armishi ce, armisha armishatul mukhalifati ce, wai wani aljani ne sunansa armishul mukhalifu da muka karanta a labarin Maliku Saifi ibn Ziyazan. Wai aljani ne, in ka ce yi sama sai ya ƙasa. Shi haka yake, inda kana son ya sama ya ka ce yi ƙasa sosai, to sai ya ɗaga da kai sama sosai. In kana son ya ƙasa sai ka ce yi sama, yi sama, yi sama, sai ya ta yin ƙasa, ya ta yin ƙasa. To kar ki zama haka ga mai gidanki. Annabi ya ce ke ba fiyayya ba ce, dan ya ce fiyayyar mace almuwatiyatu. Me ma'anar muwatiya? Ta abin da mai gidanta ya ce yana da ra'ayi, zar ce yana da ra'ayi. Walau abinci, me kike da ra'ayi? Zar ce ra'ayinka kawai shine. Duk abincin da yake so shi take so, kuma ko ba ta so zar ce tana so. Ba ta taba kawo ra'ayinta ba. An kare dai, ai duk abin da kace ina so, ni ko abu kaza nake so, a wani ma ina son sa. Wannan sai kaya ya fi samun nutsuwa da ke. Malam ya ce idza taqaina Allah, idza hifnahu wa ata'nahu, idan suka ji tsoron Allah suka yi biyayya ga Allah. Wa sharru nisa'ikum, mafi sharrin matayenku, almutabarrijatu ay almuzhiratu zinatahunna, masu bayyanar da adansu, lil ajanibi, ga manisantan mazaje. Ki bayyanar da adanki ga mai gidanki kawai, kin yi ado, kin cakare, kin dame jikin naki, an gane, to a gidanki ne. Kuma gidan naki ma karki yadda ce wasu suna shigowa ma, an gane, a ƙofa ki a rufe take. An kwasa ƙofa ya kin leƙa kin ga kowaye, in wanda ba muharramin ki ba ne, an gane, ki ruga a guje ki ɗauko hijabin ki ki sa, sannan ki bashi izini ya shigo. Misali mijinki ko ki zauna tuku tuku a gabansa, wannan alherin Allah ya bi miki, shine abin da zaki samu alheri a wajen Allah. Al mutahayyilatu ay al mu'jibatu, kaji ba, al mutakabbiratu, masu jiji da kai, masu girman kan tsiya mala. Allah annabi ya ce wa hunnal munafiqatu, masu irin wannan ɗabi'a a mata munafikai ne. Ay yashabahana hunna, suna kama da munafikai, munafikai ne. La yadkhulul jannata minhunna, daga cikin su masu irin wannan ɗabi'ar ba wanda za su shiga aljanna illa mithlul gurabil a'sami, shine abyadul janaini aw rijlaini, masu wato fuffuken su ne fari ko ƙafafuwan su fari. A ka'idar hankaka fari ne a gabansa, a ƙirjinsa, amma shi wannan hankakan fuffukensa ne za a gan shi fari ko kuma ƙafarsa ce fara. Kaga ya bambanta da shauran hankaki. To a cikin hankaki in sun haɗu guda 10, guda 100, malam, irin mai farin ƙafa ko mai farin fiffike, malam, ƙwaya ɗaya za ka iya samu. Annabi ya ce irin kwatankwacin wannan ne suke shiga aljanna a cikin mata. Kaga mata ya kun yi taka tsantsan. Arada, malam ya ce annabi yana nufin ƙillata man yadkhulul jannata minhunna, ƙarancin wanda za su shiga aljanna daga cikin mata. Ka kalla mana yanzu, idan mata 100 sun taho, sai ka samu a cikinsu masu kula da kansu, masu kamewa da kansu, masu hijabin zumbuɗe ba sa bace biyu uku. Ko yanzu ka kalla mana, mata za a ga sun taho tili, an gane, amma za a ga duk sun bayyana da adonsu mana. Sun taho akan hanya suna ta surutu. Dan Allah, surutun da mata suke akan hanya muna yi mu maza? Wallahi ba ma yi. Ta hayaniya mana, ta surutu. Ka ganta kuma ta fito mata aure, amma tuku-tuku duk adonta ta bayyana. A cikin 100 a mata, Allah ya ka samu bai fi 10 ba wanda suka kame kansu. Annabi yana nufin kaɗan ne daga cikin mata masu shiga aljanna. Li'anna hadha na'ata, domin wannan siffa filgirbani a cikin hankaki azizun, tana da wahalar samu. A samu hankaka mai farin fuka-faki ko mai farin ƙafahuwa, malam, tsirari ne a cikin hankaki. To shi ne abin da annabi yake nufi a cikin mata masu shiga aljanna, a cikin mata tsirari ne. Falala ta 14 daga cikin falala aure, anna zawaja, kaga aure, min mut'atid duniya, tana daga cikin jin daɗin duniya. Aure yana daga cikin jin daɗin duniya allati ahallallahu ahallaha Allahu, wacce Allah ya halatta mana. Yana daga cikin mata'i, jin daɗi na duniya da Allah ya halatta mana, ba haramun ba ne, daɗin duniya ne. Eh, yana daga cikin jin daɗin duniya. Fa ana Utbata, an karɓo daga Utuba bin Uwaimin radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alaikum bil abakari, in za ku aure ku aure yan mata budurwai yake nufi. Fa innahunna azabu afwaha, domin sun fi me Sun fi garɗin baki. Waɗannan suka ce ba majazi ba ne, garɗin baki. Yawun budurwa, an gane ko, in ka zo, an gane, kai kisa ɗinta, ka tsotsa harshenta, ta tsotsa harshenka, yawunta zaƙi ne da shin ji annabi. Ba majazi ba ne. Wasu suka ce wai majazi ne, kamar yadda malamai suka fassara. Me majazi? Wai harshen su, bakin su ya nisanta daga batsa, ya nisanta daga miyagun kalmomi, saboda ƙananan yara ne, ba su san ma masifa ba, su ba su san batsa ba, ba su san ainihin wato me masifa a baki ba. Saɓanin matar da ta je ta aure, ta auri wani malam, ta girma, bakinta zaroba ya fetsare, shine ma'ana ta zama ba ta da kunya. To ita budurwa tana da kunya, da wahala ga tana gaya ma maganganu irin wanda bazawara za ta iya gaya maka. An gane, yarinya karama ba ta san ma maganganu na batsa ba. Waɗansu suka ce haka ne, amma malamai wasu suka ce a'a, a bashi a hakikatan ɗin nan zaƙin baki ake nufi. Wa an taɓa arhama, sun fa haihuwa, sun fa kawo 'ya'ya masu yawa, saboda budurwa ce. Yanzu ka ta kawo 'yar shekara 15, sai ta haifa ma 'ya'ya wajen 15. Amma ka aure 'yar shekara 30, 40, zai wahala ta haifa ma 'ya'ya sama da biyu, sama da uku. Allah da gaske nake ma, likitoci ma sun tabbatar da wannan. Wannan tana kuma ka je ka auro bazawara wacce ta gama zazzage 'ya'yanta a can wani guri, me za ka samu kai? Malam, kuna jin fa'idodi na budurwa ko? Wa arada bil yasiri, ga ƙarashen ainihin falala. Ina fata an gane, da falalar budurwa, ƙaramar yarinya budurwa ta fi yarda da ƙanƙanin abin da ka bata, saboda yadda ka samu mata da shi ne. Yanzu ka zo gidanka, abin da Allah ya hore ma sai ka zo da shi, in ka kawo kwaki za ta ci wallahi. Ƙanƙanin abu in ka siyo ɗan naman ka na 100, 200, sai ku yi miyan kuma ka ci, saboda ita bata san fantamawa ba, bata san wadaƙawa ba. Bazawara idan ka je ka auro ta, mai yiwa a can ta saba da jin daɗi da fantamawa. Idan ta zo nan ka ce za ka saba mata, kai kuma da ɗan ƙuntata ta same ka, kana da ƙuncin hannu, ƙuncin rayuwa, sai ka ga da wahala ta baka haɗin kai, da wahala ku zauna lafiya. Kullum sai ta rinka hararan na farkon nan ba. Idan ya mutu ka shiga bala'i. Idan da mun matacce ne, idan a raye ne ya mutu dukan tsiya, ya mata kace-kace ya sake ta, wataƙila ta ɗan manta da shi, shine za ka ɗan ji daɗin aurenta. Amma tun da ya mutu, wallahi ƙuru-ƙuru ta ne ta gaya mata ce Allah sarki, kaga tana ta kuka. Kukan mai kike? Wallahi miji na nan tana. Kaga an gama da kai. An gane, baka da abin da za ka ba ta manta da mijinta na baya. Ka ji matsalolin auren zaurawa kenan. Sai yasa annabi ke cewa wa arada, ta fi gamsuwa, ta fi yarda bil yasirin, da kankanin abu. Wata baiwa Allah yau ta ce min ta ji karatu na, mata kuma suna ta koke-koke wai cewa wai idan kun auri ɗan mata ɗin, ku masu aure kenan, wanda yake da mace, yana da mace ya je auro budurwa, an gane ko, to wai kuna wulaƙanta na ciki. Na ce ai za mu zo karatun daman littafin nan, ai zai gaya maka, zai shine haƙoƙin matan zai faɗa dama. An gane, idan kuka je kuka auro 'yan mata, to wai kuna wulaƙanta na gidajen su me, an gane, iyayen gida, uwar gida kenan. Da haka wai suka ce wannan zance na ba su ji daɗinsa ba. Saboda haka kenan yanzu kada a rinka auren budurwa, kada ga mutane maza a cika su auri budurwa, sai su je su auri bazawara kenan. Ita ce wacce ba za su rinka marmarinta ba, ba za su rinka ɗokinta ba kenan. Eh, ba haka ba ne. Ya kuma za ya kamata ya ce ku ji tsoron Allah. Duk mumini, duk mai imani, dan ya auri budurwa ba zai wulaƙanta uwar gidansa ba. Haka ka'ida take. Sai yasa nan wajen ni da ban damu ba, saboda ina ganin batu ne ake yi, ake nusatar da musulmai muminai. An gane, ka tashi zaka aure, na ce in zaka aura, ƙara da budurwa, kakka auro bazawara mai shekaru iri ɗaya da uwar gidanka, kar ka yi. Gaskiya nake gaya ma da shawara, auri budurwa malam, amma kuma kada dan ka auri budurwa ka ce wai zaka koma da ɗoki da marmari. Ka tuna yadda sai na Rasulullahi yayi. Duk matan annabi budurwa ɗaya ce rak, ita ce sai da Aisha. Amma da Allah a matsayinta na budurwa ka je ya kaskantar da ya wulakantar da na baya. Hasali ma kullum yana nuna yadda yake son na Khadija, baya son sai da Aisha haka. Saboda me? Alƙawari annabi ya ce kyakkyawan alƙawari min al-iman. Tuna baya, tuna alherin uwar gida yana daga me? Yana daga imani.
Husnul ahadi, haka annabi ya ce, inna husnul ahadi min al-imani. Ka tuna irin zamantakewar, ka tuna yadda a wancan satin ma mun yi jawabi, mun yi hadisi da annabi ya ce mai yiwa da ka je aurenta kuna da yawa, amma Allah ya ce duk ya kwata ya baka. Sannan yanzu nan ta zazzage yaya, ta tsufa, ka auro budurwa, ka karkata zuwa wannan budurwar, rashin imani ne, alama ne na nifaka, alama ne na munafunci. Ku daina ya ku bayin Allah. Ka karrama ta, ka girmama ta, ita ma wannan ka karrama ta, ka girmama ta. Kada ka auro yarinyar mutane, ku haɗu da uwar gida kuma ku ci mutuncin ta, ku ta wulaƙanta ta. Ba a ce ba don ita ta fi munna a haka. A je a auro yarinya ta zama yar aikin gida, ai ta wulaƙanta ta, wai ita sannan ne ake son ta. Wannan ba daidai ba ne, ba shine ana son ki ba. Kada yadda taka ki, kada ki yadda ke ma ki taka wannan. An gane da kyau ko? Eh, a karrama ta, a girmama ta, a mutunta ta. Ita ma ta karrama ki, ta girmama ki, ta mutunta ki. Dan Allah ana ganewa, shine ka'ida. Eh, to wannan shine watakila jawabin da bambanan kuma duk za mu yi mala. Amma hakan baya cewa kawai ka auro dan ana tunanin in ka auro yarinya zaka wulaƙanta ta gida, sai a ce bana a faɗi hadisin da annabi ya faɗa ba. Da annabi da ya tashi ya ce alaikum bil abakar, in za ku yi aure, kaga dai shi da me da bazawara ya fara. Amma kaji inda annabi ya ce alaikum bi sayyibati? Babu hadisin, ka kawo mun. Babu inda annabi ya ce in ka tashi aure ka aure bazawara. Da Allah ana ganewa? Bil abakar, yan mata malam, an gane, budurwai, sai ya faɗa ma sirrinsu da dalilin da yasa annabi yake ba mu shawara idan za mu aure mu aure yan mata. Ya ce fa innahunna azabu afwahan, sun fi zaƙin yawun baki, wa an taqwa arhaman, sun fi zazzago 'ya'ya, mahaifarsu tsarkakakkiya ce, a buɗe take, ta fi ɗaukar ciki nan da nan, duk shekara za ta ringa haihuwa. Wata malam zazzago ma 'ya'ya wajen 10. Wa arada bil yasiri, sun fi yadda da ƙanƙanin abin da Allah ya baka. Qala al Imam Dibi, babban malami ne mai tafsiri, zai mana tafsirin hadisin nan a cikin littafi mai suna Sharhul Mushkatil Kashif, ya ce innama adafa al uzuba, annabi ya raba gardi ne ilal afawahi, zuwa bakin waɗannan 'yan mata, iradatu ma ya hawihi min riqi, ana son a nuna ma abin da yawunsu ya tattare. Da na taba karantawa a wani sirri, an ce yana ƙara sha'awa ma ga ɗa namiji, yana ƙara ma sha'awa. Wa yuqalu lirriqi wal kamri, kai da yawu da giya a ƙa'ida a larabce suna ce musu al'azabani, masu gardi guda biyu. Wal azabu, abin da ake nufi da azab, alma'u tayyibu yumkin an yakuna, ya ce ana nufin alma'u tayyibu, ruwa mai daɗi mai gardi. To yawun bakin budurwa yana da wannan. Kaga ana nuna ma idan bazawara ce ta ɗan yi shekaru, yawunta ya fara dishashewa, ɗaci zaka je na yi kenan. Sarka ce ne musu ƙari, a ba ƙari ba ne, ai kishiya ne, ai dole za a samu haka, tunda an ce ita a azabu afwam, to su can zai zama me? Zai zama amlahu kenan. Allah ana ganewa, Allah ya tsare. Malam inji Addibi ya ce yumkin zai iya yiwuwa an ya kuna azaba afwahan, mai yiwa da annabi ya ce, kaga ya ce yumkin, sai sa aka ce ma malam zai iya yiwuwa majazan, wai majazi ne. Eh, duk zai iya ɗauka, amma ƙa'idan malamai suka ce duka fassara shi a guda biyun, kar ka ɗau ɗaya. Ya ce zai iya yiwuwa majazi ne, ma ma'anar majazi wai ba hakikatan ba ne yawun yake da zaƙi, majazi ne ana nufin an ƙillati baza'iha, budurwa tana da ƙarancin batsa a bakinta, wa fuhshaha, tana da ƙarancin alfasha, an gane, ma'azaujiha, tare da mijinta. In suna zaune da mijinta ba za ka taɓa tunda budurwa ce akwai kunya a tare da ita, libaqa'i haya'iha, saboda wanzo kunyanta. Daman budurwa tana da kunya, da wahala kana tare da miji kaje tana faɗa ma kalmomi na batsa, budurwa zai wahala. Ita ko bazawara tunda ta manyanta, ta girma, ta yi cakuɗi, ta balaga, ta yi cakuɗi da manyan 'yan mata, suna yawan kalmomi na batsa a junansu. Wata ran ka ji kalmar batsa ta fito a bakinta, kana shirye da kai da matarka. To malamai suka ce guda biyun nan zaka ɗauka duka bayar, dan ka'ida ba a ɗauke haƙiƙa a ɗau majazi. A ka'idar hadisan annabi da ayoyin alƙur'ani ba a yi, ba a yi. To ɗau ma'anonin gaba ɗaya ka bayar, ka ce me budurwa daga cikin falala auren budurwa, yawunta yana da zaƙi, zaƙi na zaƙi na ma'ana, ka ɗanɗana ka jin Allah ya ƙaddara ma. Sannan na biyu, malam, budurwa an gane tana da ƙarancin batsa a bakinta saboda tana da kunya. Sai ka fassara abubuwan guda biyu, shine abin da ya kamata.
Malam yake cewa fa innaha ma haladat zawjan qablahu, domin bata taba ma'amala da wani miji kafin ka ba. In ta yi ma'amala da wani miji kafin ka, yayin da ka aure ta za ga ba kunya tare da ita, saboda ta san ɗa namiji. Duk matar da ta ɗan namiji, kuna haɗuwa da ita, da kun fara magana za ka ji bakin ta fes. Da an ɗauko an garo maganar jima'i sai ka ji ta fi ka ƙwarewa a kai, saboda daman ta saba da ɗa namiji tun da. Ita ko wannan bata taɓa sanin ɗa namiji ba, bata san ma menene jima'i ba. Sai sa za ka ji da wahala ga ta yi wani batsa. Da Allah ana ganewa, shine sirrin da hikimar. Wa an taqwa arhaman, menene ma'ana an taqwa arhaman? Addibi ne yake mana fassara. Akasaru auladan, kaje sai ta fi kawo ma yawan 'ya'ya, tana da yawan haihuwa ita budurwa. Yuqalu, ana faɗa, lil mar'atil kathiratil waladi, matar da take da yawan haihuwa sai a ce mata natiqu. Kaje da larabci, imra'atun natiqu, ba a cewa natiqatun, imra'atun natiqun, wannan mace ce mai yawan haihuwa. Sai yasa annabi ya amfani da kalmar ya ce an taqu. Ma ma'ana an taqu? Za ta zama imra'atun natiqu, mace ce mai yawan haihuwa. Duk budurwa idan ka aure ta tana ai shekara 15, 10, 15, in Allah da za ta haifa ma yaya 15 Allah. Amma in ka kuskura ka aure yar 30, balantana ta haura ta tafi 40, malam ba sa haihuwa. Gaskiya ne, gaskiya wannan mahaifarsa tana toshewa ne, shine ka'ida. Rashin auren shi yake haifarwa da mahaifarsu tana girma, tana girma, ya ta motsa, in ta motse to in an zo in ta ɗau cikin ma da wahala ba a yi mata CS ba a wajen haihuwa. Akasari haka ake yi, an gane, ya ga 'ya'ya biya ya uku, shi kenan ta daina haihuwa. Wa qawluhu, ai ma'ana li annaha tarmi bil auladi ramyan, saboda tana ta zubo 'ya'ya, za ta wurgo 'ya'ya daga mahaifa. Yasa annabi ya ce an taɓa rahama, ta fi ainihin faɗin mahaifa da zurfin mahaifa da wurgo 'ya'ya daga mahaifa. Wannan taɓu, abin da ake nufi da annataku almarmiyu, an gane, abin da yake jeho wani abu. Wa qawluhu, faɗin annabi da ya ce wa arada bil yasiri, ay arada bil yasiri min al arfaqi, sha'anin rayuwa, sha'anin gudanar da rayuwa, malam tana yarda da kankanin abin da duk Allah ya baka, shine al arfaq. Li'annaha lam tata'awwad, domin bata saba ba, fi salifin zaman, a zamanin da ya shige, duna mu'asharatul azwaji ma yad'uha, bata yi mu'amala da wasu mazaje ba, an gane, ma yad'uha ila istiqlali ma tusadifuhu, da zai sa, an gane, ta yarda ta dogara da abin da ta yi kacibir da shi fil musta'anifin a nan gaba. Da can bata gogaya da wasu ba, balanta ta ruwa ne ta ga irin mu'amalarsa, ta ruwa ne ta ga mu'amalarsa, a can ta ji daɗi, a can ma ta ji daɗi, nan idan ka auro ta yayin da bata ji wannan daɗin ba, matsala za a samu. To ita duk bata yi wannan ba, fresh ka auro ta, to duk abin da ka bata, malam da wahala, duk abin da ka ɗora ta kai za ta tafi. Wallahi malam da wahala kaga ta kai ƙararka na rashin abinci, dan abin da ka bata da wahala ta ƙiyayya da kai ta barka. Ita ko wancan wallahi shine wataƙila shine sabon da zai sa ta rabu da kai. Ce ina ta ba ta yi wannan zaman ba, ta saba, kuma ba lallai wanda ta aura nan gaba ba ta samu mawadacin, amma dai tunda can ta saba ba za ka ji daɗin zama da ita ba. An Jabir bin Abdullah, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullah. Ana son a gaya ma dai aure yana daga cikin jin daɗi. Mata in Allah ya baka mace, aure jin daɗi ne da irin wanda Allah ya halatta mana, shine zai gaya ma. Jabir bin Abdullah ya rawaito ƙala ya ce halaka abi, babana ya mutu, ya rasu kenan. Wata raka saba banatin aw tis'a banatin, shakun lilin rawi, ƴaƴa mata ƙannansa guda tara ya ban mar, duk ba su da aure. Ya ce fata zawace imra'atan sayyiban, sai na je na auro mace bazawara. Kajin da ake auren bazawara kenan, kana yaro kana saurayi, babu inda annabi ya ce ka auri bazawara, budurwa ya gaya ma. Gashi a can ya ce ma alaikum bil abakari. A ina ne inda saurayi zai auri bazawara? An gane ko? Yayin da aka ce shi ma yana da kanne, babansa ya mutu ya ban makanne wajen guda tara. Ina ne inda kai ma ya kamata ka auri bazawara dan matarka ta mutu ne ta ban ma 'ya'ya biyu, uku, huɗu, biyar, duk mata. A nan ka je ka auri bazawara ya fi ka je ka auri budurwa. A ringa kiyayewa, duk shine hikimomin da malaman suka faɗa. Kamar yadda Jabir yaro ɗanye shekara 15 mala ya tafi ya je ya auri bazawara. Faƙala li Rasulullah, sai annabi ya ce da ni, tazawwata ya Jabiru, ya Jabiru, ka yi aure ne wai? Kaga bai je baya ga annabi ba. Shine har wasu malaman na sha gani a sharhin nan suka ce gaje na zafa fa kankan an yi aure ba gama ba.
Abokin ka ya aure, wani shine ka aure ba gaya mun ba, kai ta fushi da shi. Sabon annabi nawa ne suka aure ba su ga annabi ba, ba su gayyace shi ma ɗaurin auren ba. Abdurrahman bin Auf yana ciki, domin annabi kawai sai ganin sa ya angwance, wallahi bai gayyace annabi ba. Ba dan haka ba ya ce kai mahayam lafiya ne kana kanshin angwanci? Ya ce Rasulullah ai tazawwatu. Da Allah har ya tambaye shi inda ya san an gayyata ɗaurin aure. Wallahi na ji wani yana faɗa, yana cewa shi ya fuskanci ma a al'adar magabata, an gane ko, ba sa gayya wajen ɗaurin aure. Mu ne muke da wannan al'adar, mu yi gayya amma ba zo mu jawo shi. Mutum biyu, mutum uku sun isa, ka je kawai ka gayyace su sai su daura ma aure, waliyi ya isa kawai. Wannan gayyar al'ada ce, ko gayyar ma mu ce bid'a ce in ka ce akwai ta a musulunci. Da wannan hadisin ya kafa hujja da wancan. Na ga wani ya rubutu akan wannan. Allah, wannan hujja kuma da ya ga abin dubawa ce. Annabi ya tambaye shi, lafiya na ganka kana wani kyalli kamar kayi aure? Dan Allah an gayyace annabi zai faɗa ga a nan ya faɗa wa annabi zai tambaye shi ya ce kayi aure? Ya gayyace shi? Fa qultu, sai na ce na'am na yi. Kaga ba gayyace annabi ba. Fa qala, sai ya ce bikiran am sayyiban, budurwa ka aura ko bazawara? Qultu bal sayyiban, ya annabin Allah, bazawara na je na auro. Qala, sai annabi ya ce fa halla jariyatan, fada ya mar, duk inda halla ta zo ta fada ce. Dan me baka je ka auri budurwa ba? Tula'ibuha, ga mahallin karatun, da za ka yi mata wasa, wa tula'ibuka, da za ta yi ma wasa, wa tudahikuha, da za ka sa ta dariya, wa tudahikuka, da za ta rinka sa ka dariya, ta yi ma cakulkulu, ka yi mata cakulkulu, ku girka a guje kuna wasa kuna dariya. Wallahi ba zaura ka ne mata cakulkulu za ta ce da Allah an shige wannan, wallahi ma ke hannunka za ta yi, na rantse da Allah, wallahi ma ke hannunka za ta ce da Allah an shige wannan, da Allah ka rabu da ni, haka za ta ce wallahi zo ta manyanta. Amma ita karamar yarinya in baka yi mata ba ka zalunce ta, in baka yi mata ba ma ka cuce ta, dan da nishaɗinta ta zo tana buƙatar haka. In ba ka yi mata irin wannan wasan hawan jini ne zai kamata. Ku rinka kiyayewa, dole sai kai mata irin wannan wasan. To ga man kai ma yaro ne, ita ma yarinya ce, an gane, sai ku ta tsalle tsallen ku da wasannin ku. Shine annabi jan hankalin da yake nan, ni'ima ce daga ni'ima aure, falala ce. In baka da aure ya za ka kai wannan wasan? Duk tension fa ka tafi da shi, kana yaron ka je ka jawo kanka tension, ka ringa hawan jini, ka tafi ka aure budurwa. Shikenan malam, tudahikuka wa tudahikuha wa tula'ibuka wa tula'ibuha, ta yi ma wasa kai mata wasa. Annabi ne ya koya mana. Faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, inna Abdullah, babana Abdullahi ne halaka ya rasu. Ya gaya mata dalilin da ya sa bai auri budurwa ba. Wata raka banatin, ya ban mun ƴaƴa mata har guda takwas, har guda tara. Wa inni karihitu, sai na ji bana son an aji a hunna, an aji a hunna bi mislihinna, in zo musu da yarinya karama sa'asu, dukan tsiya za su yi mata. ‘Yan mata guda tara a gidanka, shekara 10 10, 15, ka auro musu ‘yan 15, billahi zai duka za su yi mata. Allah da gaske nake ma, sai sun yi kishinta kuma. An gane, dan an ce mata a junansu ma kishin junansu suke, uwa ɗaya uba ɗaya, balantana ka auro wata, bala'i za a yi ta yi a gidan. Sai sa sai na ga ba zan yi haka ba. Fata zawwata imra'atan, sai na je na auro wata mace bazawara, ta qumu alaihin, da za ta tsaya da kulawa da su da tarbiyyarsu, wa tuslihuhunna, da za ta rinka tarbiyyarsu, tana yi musu kitso, tana gyara su. Malam kaji hikima, kaji hikima. Sai da duk ya aurar da su, sannan ya je auro budurwa. Shine ka'ida. To shine malamai suka ce kaji inda ake auren bazawara, amma ba haka kawai kana yaro ba danye an magana ga ce ai annabi ya aure bazawara, koyi nake da annabi. Ba inda ka ce koyi da shi a nan wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba, wallahi shi ma bai ce mana mai koyi da shi a nan ba. An gane, gashi da cewa yake alaikum bil abakari, kaji inda aka ce alaikum bis sayyibati? Wallahi inda hadisin aka mun babu, wallahi babu. Alaikum bil abakar, alaikum bil abakar, bil abakar, bil abakar. Dan Allah ana ganewa. Amma aka ce kana da mace ta mutu, ‘ya'ya wajen biyar, ‘ya'ya wajen 10, kai ma a nan ka ce za ka auro budurwa, ba za ta yi kulan ma da yaran nan ba. Wallahi dukkan tsaya za ta ringa musu, su yi ta faɗa, ‘ya'yan ma su yi mata duka, su ma su haɗu, ka jawo kanka masifa da bala'i. Ba a yi. Shi ma a nan ka yi haƙuri da auro bazawaran nan malam, ka je ka auro babban mace ta kula da su, ba ma ba laifi yayin da duk ka aurar da su.
Kai ma da matan duka aurar da su, duk suka mayanyanta sun fice, sai ka auro budurwa sai ka haɗa, babu laifi wannan. Amma kai ma irin wannan, amma ba ka da 'ya'ya, da Allah ana ganewa, eh, sai ka auro, amma suna da iyayensu, wannan tana da 'ya'yanta, wannan 'ya'yanta, ka je ka auro budurwa, wannan ba laifi ba ne. Shi ma inda da hali kar ka haɗa su waje guda, yi mata gidanta daban mala inda hali. Da Allah ana ganewa, domin ka haɗa ta a gidan ma kai ma ba za ka ji daɗin zaman ba. A gaban 'ya'yanka za ka yi mata takulkulu, za ta yi ma ne, kaga da wahala. Amma ware ta wani gidan daban, iyayen waɗancan suna can, shi ma ya fi sauƙi malam, idan kana da yadda za ka yi da hali. Da Allah ana ganewa. Annabi faƙala malam, sai annabi ya ji daɗin wannan shawara tasa da wannan nazari nasa, sai ya ce barakallahu laka aw qala khairan. Shakku ne, annabi ya ce Allah ya ma albarka, ko kuma annabi ya ce kai Allah ya kwarara ma alkhairi. Kaga yayi nazari mai kyau. Shine Imamun Nasa'i ya babi, babu zawaji sunni bi sunni. An gane ya ababan auren tsara da tsara, kai saurayi ka auri budurwa, shi magidanci babba ya auri shi ma magidanciya, ya fi samun sauƙi a gidan. Da Allah ana ganewa. Sai yasa yanzu ake cika na ganin ko kai kana da magidancin ne, kana da yaya, yayin da kake son kai auren kanka auri budurwa ya karama, auri budurwa din, amma yar anisa din, ya shekara 30 nan haka, wacce za ka ga tana da girma, za ta rinka sa'an iyayen wata ma babba ya ga sa'an babar ta ce, sa'an baban ƴaƴanka ne, wannan sai sun fi ganin ta da ke ma fiye ka je ka auro musu yarinya ya karama. Da Allah rinka kulawa irin wannan. An gane? Wani bawan Allah, Allah ya ji kansa, ya taɓa zuwa yaban yarinya ya karama, wallahi budurwa karama, wallahi Allah haka ina so na ƙi yadda. Na ce a wallahi ai na riga na shiga wani guri ne kawai saboda sa'ar ƴata ce, sa'ar ƴata ce, idan na kawo ta rigima za a rinka samu. Allah ka gane ko ina so, amma haka na haƙura na saboda irin wancan abubuwan ka rinka nazarin sa, sai ka je in ma za ka auro katuwa babba ya shekaru wanda ta fi wannan shekarun, sai sun fa saboda ta girme musu in ta zo. Amma ka auro wacce take sa'ar su, rena ta za su yi, rigima za ta ta yin baka nan kullum kana cikin tashin hankali. A rinka nazari ya ko bayan Allah. Malam ya ce na 15, anna zawaja, kaga aure, min khairi mata'id duniya. Malam yana daga cikin fiyayyen, an gane, jin daɗi na duniya. Min khairi, Allah ya gaya mana daga cikin duk jin daɗin duniya da Allah ya halatta mana, abubuwan da Allah ya halatta mana, ya gaya mana aure yana daga cikin fiyayyen abin da Allah ya halatta mana na jin daɗi a duniya. Fa'an Abdullah, an karɓo daga Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhuma, anna Rasulallah, ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce ad-duniya mata'un, ita duniya gaba ɗayanta ma jin daɗi ne, amma wa khairu mata'id duniya, fiyayyen jin daɗin duniya, almar'atu salihatu, mace ta gari. Idan baka samu mace ta gari ba, ba kai ba jin daɗin duniya. Dan wallahi bom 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 ce macen da ba ta ba mace ta gari ba. Kar ka yadda ka auri mace ba ta gari ba. An gane, ita kanta duniyar jin daɗi ce, kana son ka kuma ji daɗin duniya. Annabi ya ce daga cikin abin da ya fi komai jin daɗi a gidan duniya, ka samu mace ta gari. Sai yasa ke ma wannan hadisin, in ji wani malami a tafsirin hadisin, ya ce ke ma ana buƙatar ki zama ta gari kenan, domin in kin zama ta gari ne za ki zama jin daɗi ga wanda ya aure ki. Amma in ba ki zama ta gari ba, masifa za ki zama ga wanda ya aure ki. Saboda annabi na cewa arba'un, abu huɗu, min sa'ada, min sa'adatul mar'i, yana daga jin daɗi da walwala da nutsuwa na ɗan adam. Ana ganewa? Sai ya ce me? Sai ya ce almar'atu saliha, mace ta gari, da makoci na gari, da me, da abin hawa lafiyayye, da gida yalwatacce. Wannan abubuwan kaga sai ya ce almar'atu salihatu. Sai ya ce wa arba'un min ash-shaqa'i, abu huɗu suna daga wahalar rayuwa. In mutum Allah ya jarabe shi da ɗaya daga cikin abubuwan nan guda huɗu, balantana ya haɗa duka, Allah ya tsare mu, to ya gamu da shaqa'i, wahala. Yana daga cikin wahalar rayuwa ya samu mace wacce ba ta gari ba. Allah ka gan shi ya lalace, Allah ganin sa zaka ya fatattake ya lalace, da gida kuntatacce, da abun hawa mara kyau, an gane, da makoci shi ma mara kirki. Wannan duk wanda Allah ya bashi malam bashi ba zaman lafiya. Balantana ya haɗa ma duka, ga gida kuntatacce, ga makoci kai marar kirki, ga mace Mara kirki, ba saliha ba, ga mace wacce take ba ta gari ba. Kai malam, ga abun hawa a wannan kwanan nan zai mutu. Allah, kwanan nan wallahi zai tafi lahira. Allah, kwanan nan zaka same shi ya gama. Ƙwaya ɗaya daga cikin Allah ya jarrabu mutum da shi bala'i ne. Haka annabi ya ce, Allah ka tsare mu. Sai sa ya ta addu'a, Allah ya tsare mu. Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i. Haka annabi ya koya mana. Sai ya ce wa min zawjin tushayyibuni qabla al-mashibi. Kada ka Allah, kada ka bani matar da, an gane, za ta sa kaina ya ringa furfura kafin lokaci yayi. Me yasa? Mar'atu su'i ce, mar'atu su'i ce. Allah ya tsare mu da mar'atu su'i. Matsaya nan ko mu ƙara? Ashe ga karatun gashi nan a gaba. Anna zawaja min asbabi sa'ada fil hayati. Haƙiƙa aure yana daga sababai na walwala da jin daɗin aure da jin daɗin zamantakewar rayuwa a duniya, a rayuwa. Fa an Sa'ad bin Abi Waqas, mu ƙarasa shi, ashe ga hadisin ko an karbo daga Sa'ad dan Abi Waqas radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce arba'un, abu huɗu, min sa'ada, suna daga jin daɗin rayuwa, arziki da jin daɗin rayuwa. Almar'atu salihatu, mace ta gari. Haka ta addu'a kenan, kar ka yadda ka auri mace wacce ba ta gari ba, ka rabu da ita wallahi, duk kyanta, duk ɗaukakarta, duk kuɗinsu. Wal maskanul wasi'u, da gida wadatacce, Allah kai mana. Wal jaru salihu, da makoci na gari. Wal markabul hani'u, da abin hawa lafiyayye, kana hawa fi minti 1, minti 2 ka je inda zaka. Amma wallahi in ba lafiyayye ba ne, tafiyar rabin awa sai kai awa 3, saboda ya mutu. A tsokani nan, a tsokani nan, ka tura shi, kai awa 1 kana turi kafin ka je inda zaka samu mai gyara. Ka Allah ka zare mu da markabul hani, markabul su'i. Shi yasa annabi ya ce wa arba'un min shaqawa, abu huɗu yana daga shaqawa. Me ya shaqawa? Wahalar rayuwa shi yake nufi da shaqawa nan. Aljaru su'u, makoci mara kirki. Wal mar'atu su'u, da mace wacce ba ta gari ba. Wal maskanu dayyiqu, da gida kuntatacce. Wal markabu su'u, da abin hawa mara kyau. Mai da na gaya maka, bagan shi ya baƙi kirin, hannunsa ya baƙi kirin saboda baƙin mai da aka yi ta tsokala, aka yi ta tsokalar abu. Wallahi na ga wannan a wajen wani abokina. Wallahi malam, sai ya awa 1, awa 2 yana gyaran babur ɗinsa Vespa, wani matacce tsoho. Wai haka kawai sai wani ɗalibi na, Allah ya ji kansa, Murtala, shi ya fara ban babur a duniya, ya kawo wani Vespa ya ban tsoho. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Annabi ya ce arba'u min shaqai. Kaji mala ya ce godiya, na yi godiya, na karɓa. Wancan abokin nawa da ya saba da wancan tsohon babur ɗin sai ya ce ba matsala, ka ajiye shi a hankula, ya mu rinka sayan abubuwa ana haɗa shi, za a tashe shi. Na ƙara neman tsari a wajen Allah, na ce Allah ka tsare mu da rahamaka. Wallahi malam, shi dai wannan abokin na wallahi shi ya ɗaukar, yana ta yawo da shi dai fa ɗin, yana ɗan ƙoƙarin wannan abun. Sai ƙanina ya ƙyalla, ya san an bani, sai ce yana son bashi babu ɗin. Na ce je ka ɗauka. Ina kallon sa ya sai da shi ya sai keke. Na kallon sa wallahi ya sai da shi ya sai keke saboda wahalar rayuwa, wahalar rayuwa. Hawa da Allah, ni wallahi na nemi tsari a wajen Allah. Wallahi sai Allah ya kaddara min da sabo na fara ɗau ɗau, ko sakan ban taɓa yi ba, sabo ɗau Allah ya ban mala. An gane malam, ka roki Allah sa'ada. Kullum muna karanta in ga tsohon babur, dole ka nemi tsari daga shakawa. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da shakawa, Allah ka tsare mu da shakawa. Sai ka ringa cewa Allahumma inni as'aluka sa'adatad daraini, Allahumma inni as'aluka sa'adatad daraini. Allah ka ba mu sa'ada ta gidaje guda biyu, ta duniya ta lahira, jin daɗi da walwalar rayuwa a gidan duniya da jin daɗi da walwalar rayuwa a lahira, ita ce sa'ada. Wa na'udhu bika min shaqa'id darain. Allah ka tsare mu da rahamaka daga shaqa'ud daraini. Ina gana nan za mu iya tsayawa, yayi ko? Eh, mu tsaya a nan malam. Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu. Eh, Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta. Eh, Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa, Allah ka yafe mana, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu. Allah gafarta wa iyayenmu, Allah gafarta wa malamanmu, Allah gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Allah ka kwarara mana albarka da mu da yayayenmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, wanda suke gida da wanda suke asibiti. Mu kuma Allah ka ƙara inganta lafiyar mu a cikin biyayya gare ka. Ya Allah ka faranta mana.
Ya Allah ka faranta mana, ya Allah ka faranta mana, ya Allah ka faranta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.